Masu kallon mu da bibiyar mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokacin inda za mu yi tattaunawa ta musamman da Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda idan aka ce Dogon Dogo Mai Takwasara, duk inda magoyi baya yake na ɓangaren wasannin damben gargajiya ya san wanda ake nufi da Dogon Dogo. Dogon Dogo, barka da shigowa cikin wannan shirin.
To barka ka dai, gidan dare.
To magoya baya, ko in ce al'umma wa'insu musamman ɓangaren Jamus da Kudu, suna cewa ka gudu daga damben sarauta da ke gudana a jihar Kano, ka tsiro saboda ka ga Alasan a yi kullum da Autan Mamman yana ciki, musamman a wannan lokacin.
So ni yau duniyar dambe akwai ɗan damben da ke razana ni? Waye Alasan a duniyar dambe?
Eh, ogan ɓoye.
Ai ni ba kowa ba ne a gurina. Sai dai kawai abokin wasa. Amma ba wai magana tsoro ba. Ai ni a dambe duniya ni ba sai na faɗa ba ma. Duniya ma za ta faɗa a san ni ba matsoraci ba ne a dambe. Kuma magana cewa wai na gudu a harkar wai damben sarauta, duk wanda yake wannan tunani ya aje shi. Damben sarauta ba magana gudu, ai ga damben sarauta ba gudu ba ja da baya.
Wato za ka sake koma kenan jihar Kano?
Zan sake komawa magana ne? Insha Allah zuwa ran Monday zaka ga na koma na dura a Kano insha Allah.
Eh, an ga kayi wani kirari a makon nan, musamman a ranar Alhamis ɗin nan a gidan damben Sokoto gaban Dan Moyi, wanda ka ce ko da Autan Mamman ta haɗa ba wani ba waiwai zaka dake shi.
Wai dai ku su yan kallo kawai dai da an tahi magana na dai ba magana da za a ce Autan Mamman, Autan Mamman. To wai miye ne Autan Mamman ya tsare muku da dole ne sai an ce ni dai duk Autan Mamman? Su duk wayannan abokanan nan ban shi ba su yi muku abin da suke so ne dole su sai ni.
An ga ka hito da bakinka ka ce ko da shi ta haɗa, ana cewa wata kana cewa ba wata tsiya, Autan Mamman ba wata tsiya bane.
To ai Ni na ce a damben sarauta na ce. Ni ai ban wani alfahari ba ko wani abu, na ce a damben sarauta ko da wa ta haɗa sai na yi dambe da shi.
Eh, shi Autan Mamman ɗin ma kenan da ya shirya tun da yana ciki.
Ni haka na ce. To ni dai na faɗa wannan. Duk masu zargin da wa nike ko da wani da wani nike, ni dai na faɗa na ce ko da wa ta haɗa a damben sarauta sai na yi dambe da shi.
Ko da ɗan gida ne kuma za a sake yin aka yi tsakanin ka da Bahagon Tabara kenan.
Ko ɗan gidan ko ɗan gidanmu ne, ina gaya ma. Ko ɗan gidanmu ne ta haɗa da ni a damben sarauta sai na yi dambe da shi.
Za ka dambata kenan.
Sosai ma.
To a jihar Sokoto kuma za a gudanar da damben Sanata Wamakko wanda za a lashe motoci shi ma, wanda na ga kana cikin wani 'yan damben da za su dambata, wanda kai tuni ma ka kai fom ɗinka na wannan wasar. Me za ka ce a wannan wasanni, duk da yake zai wannan wasan ya ƙunshi jihohi na Najeriya, wanda jihohi 36 har babban birnin tarayya Abuja? Me za ka ce akan wannan wasar?
Gaskiya ne, dambe ne za a yi wannan shi ma na mai martaba wa yake, Ali yake kowa Sanata Ali Magatakarda.
Sanata Ali Magatakarda.
To za mu yi damben shi shi ma insha Allahu. Muna nan za mu yi, ana ƙara damben sarauta za a koma wannan damben insha Allahu. Kamun ma mu wuce gida sai mutum ya ɗan taɓa damben nan cikin damben nan kamin ka ɗan je gida ka ɗan yi abin da za ka yi ka dawo.
An ga a makon da ya gabata ka farmaki Alasan. A kowane lokaci idan ka koma za a ci gaba da bashi fansa ne ko kuma dai za ka dakatar da dambe haka?
Ai ni a dambe ba in yanzu na buge ka an jima ka nemi fansa, wallahi ni ba zan hana ka fansa. Iyakar ka ce ka buge ni ko ka buge ni, kai in kai ka hana ni fansa. Amma ni in yanzu na buge ka an jima ka zo zan baka fansa. Ni ai bana da wani riƙe fansa wace wai tunda na buge ka wai in na baka fansa wai ko kana min kaza, ina ba mai yi sai Allah.
Eh, to Alasan za a tsaya mai haka ko kuma za a ci gaba da daɗawa?
A'a, ni damba kullun ko da yaushe yake da shirin damba da ni ya shirya. Ni ina ne zan ba ya damba a kowane lokaci.
Eh, to a magoya musamman masu bibiya sun yawa tsokaci akan maganar damben ka da ayi kullum, wanda yanzu an ga damben ya ja da baya akasin da, wanda dambe ne wanda magoya baya a duk inda ɗan kallo yake yana so ya ga wannan damben saboda yadda aka warwatse tsakanin kai da kai da shi.
Gaskiya ne, muna damba da shi, muna damba kuma sosai da ai kullum. Amma tun damban da mun kai Lagos har yanzu bai yadda mun ƙara yin damba da shi ba. To ko wahalar da ya sha can ne ya tsoraci wannan damban ko a'a kawai dai akwai target ɗin da yake yi ne shine ban sani ba. Amma dai tun lokacin da muka yi wannan damba a Lagos, saboda a Lagos ɗin gaskiya ya hukunta na hukunta shi. To shine tun lokacin dai bai ƙara neman damba a nan ba. To ban san me yake ko yana wani shiri ne akan wannan, ni shine ban sani ba.
To a ɓangaren bari mu dawo mu kulle da wasan damben sarautar nan na jihar Kano, wanda kai ne ɗan Galadima a shekarar ta gabata, kuma a wannan shekarar babu shi Sarki Ali Kanin Bello a ciki, wanda za a ce hankali ya yi karkata a kanka. Me za ka ce akan wannan wasar?
Ai ni A damban ma na ji haushi a ce da an ka ce bai dawo ba. Ai ni na so a ce ya dawo. Ya na je yana wani babatu kwanaki ya zo nan Sokoto. Ai na fira da shi yana cewa wai ni da Sango wai ba komi muke ba a gare shi. Shi ya fi kowa sanin su waye ne mu. Ba sai an gaya mai ba, ya san wahalar da ya guda. Na rantsi da Allah in ya ko ya dawo a wannan shekara ba dan Allah zai barin damban sarauta ba. Sai in gaya mai ya jiya da kunnen shi ya jiya. Wallahi ba dan Allah zai barin damban sarautar nan.
Wata shekara kenan kana nuhin Ali ya dawo in ya kai.
Yawwa, insha Allah mu yanzu ga ai mu yanzu muke tasowa, ba wai mu wucewa ne za mu. Mu yanzu muke tasowa. A baɗin in yana dibin bana in mun fi ƙarfin su ne, a baɗin sai ya dawo. Ya dawo ya to da shirin da zai ɗauki sarauta.
Shirye kuke kenan. Da kai da Sangon kenan kuna nan za ku tara hanya.
Ya ga yadda za a yi. Insha Allah da ni da Sangon ɗan mun ishe shi wannan yaƙin. Kuma in Allah da ba ma dan ban sarauta ba. In dai yana biɗan mu ko a wani damba ko wani gaya nan. Ya bari a gama damban sarauta sai ya faɗi garin da yake so mu haɗu da shi, mu ko za mu je insha Allah.
Eh, shirye kuke kenan kana nufin ka shirya ma duk inda.
Insha Allah in Allah ya yarda muna da shiri, competition muke da shi akan shi in dai da damba da shi ne, in Allah ya yarda ko yanzu ko gobe ta kama da mu da shi a yi wallahi.
To dogon dogo, bari mu tsaya haka a wannan lokacin. Fatar za a ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan kafar ta Gidan Dare.
Masha Allah. Masoya muna muku godiya.